Da yawan masoya na mutuwa sakamakon rashin iya soyayya a faɗin duniya. Da yawan aure kuma na lalacewa sakamakon rashin iya soyayya a zamantakewar aure ko zamantakewar gidan aure. Domin sanin waɗannan ababe, mun shirya tsaf domin kawo muku shirye-shirye masu kamanceceniya, wato darasin ma'aurata tare kuma da darasin masoya, domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku. Domin sanin waɗannan ababe, ku kasance da mu da ke Bilon Studio. Mun gode. Masu kallo, barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar da muka alƙawarta muku, za mu buɗe sabon studio domin nishaɗantar da ku da kuma ƙayatar da ku da wasu shirye-shirye da muka ce za mu fara shi nan ba da jimawa ba. Wato shirinmu na farko shine shiri ne da ya danganci rayuwar ma'aurata, dangane da matsaloli da ake samu tsakanin ma'auratan. Lokacin za a je ga malaman addini su gagara fahimtar matsalan, ko kuwa su je ga masu unguwanni da dai sauransu. Amma dai soyayya tana da matuƙar tasiri a zamantakewar auratayya, kuma ba lallai ba ne wani ya iya gaya maka matsalar soyayyar shi ba, sai dai kawai idan ka karanci harkar soyayya da so da soyayya, nan ne za ka iya gane wannan ga matsalar da yake damun shi. Hakanan kuma masoya ga waɗanda suke fatan su kasance na har abada, su ma dai ban bar su a baya ba, domin su ma za mu ba su gudunmawa 100%. Hakanan kuma za mu na kawo muku darasin rayuwa ga waɗanda suka shiga ko suka faɗa da dai sauransu. Hakanan kuma za mu kawo ɓangaren bincike, za mu ɗan binciko abubuwa da ke wakana tsakanin masoya da ma ma'aurata da ma a rayuwar karan kanta, domin ba ku abin da ke wakana, za mu ce a taƙaice. Duka-duka a nan muka kawo ga ƙarshen sharhin mu a yau. Ga wanda ba su mana subscribe ba, da su taimaka da mana subscribing domin su ci gaba da samun irin waɗannan abubuwa. Da Allah kuma na godiya, ko mu ce za mu muku godiya dangane da wannan sabon studio da muka buɗe. Mun gode.